Da zafi zafin ta zanga-zanga ta sa matasan ƙasar Nepal sun ƙone matar Prime Minister. Ba a nan suka tsaya ba, suka je suka ƙone ginin majalisar dokoki ta ƙasar, wato parliament. Bacin sun barbale ginin da wuta, suka toshe ƙofa, suka hana duk wani ɗan siyasa fitowa. Kai, a ƙarshe 'yan siyasan nan fa da helicopter aka dinga zuwa ana ce su daga sama ɗaya bayan ɗaya. Kun san duk sabida me? Sabida gwamnatin ƙasar ta saka sabuwar dokar hana social media a ƙasar Nepal baki ɗaya. To, ga yadda labarin ya kasance: ranar 4 ga watan September ɗin nan gwamnatin ƙasar Nepal fa sun kawo ƙudurin kawo ƙarshen duk social media a ƙasar. Dalilin su ko shi sun ce waɗannan kamfanonuwa tun daga Facebook, X, TikTok da sauransu ba su rijista a ƙasar Nepal ba. Sannan kuma ana amfani da waɗannan kafofi domin yaɗa labaran ƙarya da kuma labaran tsana. Ai kuwa nan take marasan gari wanda suka kira kansu da Gen Z fa suka fita gari suka fara toshe kan tituna. Duk wata hukuma da jami'an tsaro za ta musu fita duka, harba-harba ne, tear gas da sauransu, duka babu wanda ba a yi ba, amma ba su fasa ba. Wanda har aka kawo yau fa aka ƙone matar tsohon prime minister, sannan suka banka wa parliament wuta, wanda da prime minister ya ga ba haza ya juya fa da kansa ya resign, ya sauka da kan kujerarsa. Uwa uba, ita kanta dokar social media fa sai da aka janye ta. Kimanin matasa guda 17 da ke zanga-zanga da suka rasa rayukansu, ɗaruruwa kuma suka ji ciwo. Wanda wai go prime minister ba wai resigning kaɗai ba, ba kuma cinye doka kaɗai aka yi ba. Waɗanda suka rasa rayukansu a wajen wannan zanga-zanga fa gwamnati ta yi alƙawari cewa za a biya su diyya, sannan kuma za a ɗauki nauyin waɗanda suka ji ciwo a wajen wannan zanga-zanga. Kuma kun san abin da zai ƙara baku mamaki? Duk da wannan abin da ake fa, marasan nan ba su daina yin zanga-zanga ba. Domin wasu sun ce daman asalin fara zanga-zanga an fara ta ne domin a kawo ƙarshen cin hanci da rashawa a ƙasar Nepal. Domin akwai abin da suke lakabi da Nepo babies, wato yaran da aka haifa daga gidan siyasa wanda ba su san wahalar rayuwa ba, iyakaci kawai su zo su girma su masu siyasa su mulke ku. Suna so a kawo ƙarshen irin wannan mulki, sannan a daina cin hanci da rashawa a ƙasar Nepal. Wanda suka ce 'yan siyasa ƙasar ne suke so su canja labarin fa a ce kamar akan social media suke wannan zanga-zanga, amma asali akan wannan cin hanci da kuma Nepo babies suke yi. Wannan kaɗan cikin videos ɗin da matasa ke tofa yawo akan poster ɗin shugaban ƙasar ne, wasu sa ajiye poster a ƙasa su tsula mata fitsari kamar ta gani sarran da suka ga dama, duk a cikin wannan zanga-zanga da suke yi fa ta kawo ƙarshen cin hanci da rashawa. Kuma kamar da na gaya muku, ba wai mutum ɗaya ne fito nan zanga-zanga ba, cikar titi suke, kuma har yanzu nake muku bidiyon nan ba su daina zanga-zanga nan ba, suna can sun ci gaba da yi. Kun ga farkon sa har ƙarshen su ɗin nan mutane ne. Kuma yanzu ma rahoton da nake ji ba suna bi gidan duka 'yan siyasa da ke ƙasar Nepal fa, suna zuwa suna banka masu, suna balbala masa wuta, domin suna ganin da cewa fa abin da gwamnati take a ƙasar fa ya kai matakin da ya kamata a yi magana, musamman akan corruption. Kuma abin da suke magana akai shine yanzu gwamnati suna canza tunanin mutane fa a ce kama akan wai akan social media nan kawai suke. Bacin asalin abin akan wannan zanga-zanga ta corruption ɗin nan ne. Wanda da gwamnati ta ga akan social media ake haɗa abubuwan fa, sai su ƙoƙari su kawo ƙarshen wannan zanga-zanga ta hanyar su toshe social media. Wanda nan take waɗanda matasa suka ce fa ai gwamnatin nan wargi ta samu, ta yama suka fara ƙone-ƙone, suka fara hare-hare, suna kai harbe-harbe da 'yan da hukuma kamar su gani suna turawa suna turowa. Kun ga masu yi dan Allah wai karuwa ta gama ta aure. Su ma suna yi, 'yan sanda suna yi, suna yi su ma. 'Yan sanda an kashe kimanin mutane 10 no 17 kamar da na gaya muku, kuma yanzu ana irgawa, kuma yanzu ba su dakatar da zanga-zanga ba duk da shugaban ƙasar, ko ce prime minister, ya yi resigning, kuma an cancel dokar social media. Har yanzu sun ce ai ba a biya musu bukatunsu ba, ba su za a yi wa wayo ba. Da haka kamar aka saba, kada ku nisa domin kuɗin nan da abin da ya faru zo in san da ku. Allah ya samu dace.